An ce in kana da ciwon da baka san kansa ba, to ka dinga yin sadakar da ba san kana yi ba. Kai sadakar da ba wanda ya san kayi ta sai Allah, to Allah zai yaye maka damuwar da ba wanda ya san kana da ita sai Allah. Kai sadakar da ba a san waye yayi ta ba, kai kuma Allah sai yaye maka damuwar da ba wanda ya san kana da ita sai Allah. Yasa wani mutum sai ya tashi da daddare ya fito da kuɗi, ya ɗaure fuskarsa yadda ba za a gane waye ba. Yana zuwa ya tarar da wani a cikin duhu, sai ya danƙa masa kuɗi, sai ya tafi. Ashe ɓarawo ne. Sai ɓarawo ya ce, jama'a jiya na samu kuɗi. Aka waye gari ana kun ga wani ya ba ɓarawo kuɗi, wallahi ba sata ya ba, wani ne ya bashi. Shi ya san shi ya bayar, amma baya so jama'a su sani. Sai ɗaga hannu ya ce, ya Allah, na fidda kuɗi zan yi sadaka kuma ya faɗa hannun ɓarawo, amma gobe zan kuma yin wasu. Ya sake ɗaure fuskarsa ya ɓoye kamanninsa, ya sake ɗaukan kuɗi ya fita. A karo na biyu kuma sai gamu da wata mace ya bata, ashe karuwa ce. Sai aka wayi gari ana ta surutu, kun ga wani mutum da Allah banda bai san darajar kuɗi ba, ya kunshe maƙudan kuɗi ya je ya ba karuwa. Shi ya san shi ya bayar ko baya so ya gaya wa jama'a shi ne. Sai ɗaga hannu ya ce, ya Allah, kuma kuɗin nawa yau kaga inda suka faɗa, amma sai na sake yi dai. Da ya sake ƙulla kuɗin maƙudai ya fita da daddare a ɓoye, da ya je sai ya danƙawa mai arziki. Sai aka wayi gari ana, kun ga Alhaji wane an ɗauki maƙudan kuɗi an bashi. To shi wannan bai gane mutane, ka ɗauki kuɗi ka ba mai kuɗi, ka ɗauki kuɗi ka ba karuwa, ka ɗauki kuɗi ka ba ɓarawo. Ana ta surutu a gari, shi dai ya ja bakinsa ya shiru. Ya dai san akwai wata hikima ta Allah a cikin wannan, don ya yi niyya ya ɓoye dai kar kowa ya sani. Da ya kwanta bacci sai ya mafarki. A mafarkin sai aka ce masa, ka kwantar da hankalinka, duka sadakar da kai Allah ya karɓa. Ita wannan ɓarawo yanzu ya gyaru, ya daina sata, ya samu jari, ya koma kasuwa. Sakamakon kuɗinka Allah ya shiryar da shi, ya zama babban ɗan kasuwa, ya daina sata. Ita wannan karuwa yanzu ta samu jari, tana juyawa, ta daina karuwanci, ta tuba sakamakon sadakar da kai mata. Wannan mai kuɗi kuma mugun marowaci ne. Kuɗin da ka bashi yanzu ka canza masa tunani. Yanzu yana tunani, ashe akwai wanda zai iya ɗaukan maƙudan kuɗi da daddare, bai san ka ba, baka san fuskarsa ba, ya ɗauki kuɗi irin wannan ya baka, kuma yana neman yarda Allah. Ya ce ni ma ya buɗe min ƙofa, zan fara yin sadaka. Saboda haka Allah ya shiryar da mutum uku, kai kuma saura bukatunka a wajen Allah. Saboda haka zuciya ake so ta zama ta tsaftata, ta tsarkaka, ta wanke, sai Allah ya shiga lamarinka. Allah ka shiga lamarinmu.